Kowa lale da marhabin, muna mu kuma kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu tarayya cikin wannan aiki na lada, kuma ya sanya cikin mizanin ayyukan mu kyakkyawa. Sabon shugaba na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna na nan birnin Kebbi Local Government, a Sheikh Umar Ibrahim Bayawa, da sakataren Samala Imam Suru, Allah ya musu jagora da mataimakansu gaba ɗaya. Shi kuma wanda suka gada, Sheikh Imam Abubakar Tukurkola, Allah ya yahe mishi ayyukan da ya kyakkyawa a cikin wannan gwagwarmaya ta addini. Allah ya kai ladansa a cikin kabarinsa tare da dukkan kaburran 'yan uwa musulmi. Wanda shike kuma bayan zama ne shugaba na birnin Kebbi Local Government, mataimaki ne na wato na majalisa malamai na biyu na nan jihar Kebbi. So muna roƙon Allah ya yahe mishi. So in Allah ya so, ga malam ya shigo, za mu ba shi waje domin ya ci gaba da karatu, shi ma malami na biyu a wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci, ƙarfe 11 da mintuna 3. Karmakallahu.
Allah mala a taimaka a samin caji. Shin sa ta bari sa ta fila mata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن اتبع أثره إلى يوم الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddare mu da halartowa wannan ranar ta 7 ga watan 9, miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2025, a nan masallacin Laris, Aliero Estate, birnin Kebbi Local Government, a cikin jihar Kebbi, domin gabatar da wannan muhimmiyar daura da ake gabatarwa sati-sati. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagoranci. Wanda ake gabatarwa wata-wata, astaghfirullah, wata-wata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi mana jagoranci. Idan ba a manta ba dai, muna karatu littafi guda biyu ne a irin wannan zama. Zama na farko za mu karanta Irshadu Talibi ila Ma'rifatil Ilmi wal Adab, littafin shehin malami Abu Musa al-Ash'ari Isa bin Umar bin Abdullah. Sannan da baya zama na biyu sai mu karanta abin nan littafin Muktasarul Akhdari, littafin shehin malami na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari rahmatullahi ta'ala alai. Yanzu insha Allah za mu fara da Irshadu Talib. Idan ba manta ba, wancan watan da ya wuce mun fara, mun tsaya ne akan min athari salaf as-salih, daga cikin maganganun magabata na ƙwarai akan abin da ya shafi falalar ilimi da kuma malamai. Yau insha Allah za mu tashi fadlul Qur'ani wa hamalatihi. Fadlul Qur'ani wa hamalatihi, falalar Alqur'ani da kuma mahaddatan Alqur'ani. Babin kenan. Malam sai buɗe muna babin da aya ta Alƙur'ani domin tabbatar da manufar abin da yake son ya tabbata a cikin wannan babin. Sai yake cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna bibiyar shi wannan littafin, haqqa tilawati, mafi cancantar yadda ya kamata a bi shi. Don kalmar tilawa shine al'ittiba. Al'ittiba, bin alƙur'anin ko bin littafin, shine al'amalu bihi, aiki da shi, wal amalu bi al'imanu bihi, imani da shi, wal amalu bi muhkamihi, imani a kuma aiki da abin da shike muhkam, wanda ke bayani dalla-dalla a cikin littafin. Sai wal imanu bi mutashabihin, imani da abin da ke mutashabih ne a cikin littafin. Allah subhanahu wataala ce ula'ika yu'minuna bih, wa'annan su ne wa'anda suka yi imani da wannan littafin saboda suna biyar wannan littafin, sun yi imani da shi kuma suna aiki da shi. Malaman tafsiri suna da saɓani su wane ne allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu haqqa tilawa, yatlunahu haqqa tilawati. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗanda ake nufi su ne Yahudun Nasara. Cikinsu akwai littafin da an kawa su, cikinsu akwai wanda suke bin littafin mafi cancanta biyayya ga littafin kuma suna aiki da littafin. Wasu malamai suka ce waɗanda ake nufi su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ganewa? To anan malam ya kawo shi saboda tabbatar da falalar mahaddata alƙur'ani. Menene alaƙar wannan ayar da bayanin falalar mahaddata alƙur'ani? Daga cikin bin alƙur'ani da aiki da shi shine yawaita karanta shi da kuma me da haddace shi. Ana ganewa? To sai Allah subhanahu wataala ya yawaita ya yaba wa'anda suke da wannan siffa, sai Allah ya ce ula'ika yu'minuna bihi, wa'annan su suka yi imani da shi. Kenan wa'anda ba su da wannan siffa ba su yi imani da shi ba. Ana ganewa? Sai dalili na farko da ya kawo na hadisi, an Usman bin Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi daga cikinku shine wanda ya je ya koyi karatu alqur'ani. Ta'allama mana talaba ilmuhu, ya nemi ilimin alqur'ani ya koyo shi, wa 'allamahu, kuma ya je ya karantar da shi. To shine mafi alkhairi cikin mutane. To duk lokacin da kana da daraja ta musamman da Allah ya baka, ka zo da baya ka wulaƙanta ta akan na abin da bai ta kara karya ba, ka zubar da mafi mutunci, ka ɗauko abin da yake ba mai mutunci ba. Ka tallabe buhun zinariya ka kai kasuwa, an ka baka buhun kaikai, ka dawo kana ta murna, alhamdulillah na yi sa'a. Ina fata an gane. Yana da kyau duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba alƙur'ani, bayan Allah ya baka haddasa, sanin ma'anoninsa, sai ƙoƙarin aiki da shi ɗibiƙan yadda alƙur'anin yake nufi, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. To wannan shine daraja ta ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya baka. To wannan daraja idan Allah ya baka ita, to babu wata daraja wadda ta kai wannan. Idan ka zo ka wulaƙanta ta da baya, ka nakasa ta, kana ganin wanda suka samu daudar duniya sun fi ka, to ka gama kaskanta ƙwarai da gaske, kuma an yi maka wayo, an yi maka wayo ƙwarai da gaske. Domin wanda ke da buhun kaikai ya zo yana maka dariya, kai da adda buhun dollars, cikin buhu ne kake da shi na dala ta Amerika, ba ita ce mafi darajar kuɗi ba, Kana da shi ya zo wurinka nan ta ce maka kai baka san komi ba, abin da ya kamata ka zo ka bi mu domin mu yi maka abin da ya kamata mu yi maka. To menene Allah bai maka ba? Menene? Ana ganewa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man qara'a harfan min kitabillah, wanda duk ya karanta harafi ɗaya na littafin Allah alƙur'ani, falahu bihi hasana, sanadiyar wannan yana da, saboda wannan karanta harafin yana da hasana, kyakkyawan aiki a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan kyakkyawan aikin ƙwara ɗaya saboda karanta harafi ɗaya, sai Allah ya ce: wal hasanatu bi ashri amsalha. Wannan aikin guda za a lillinka shi a buga shi ya kai gida 10 irin wannan hasana ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara bayani dalla dalla, ya ce: la aqulu, ba ina nufin in ce muku ba alif lam mim harf, ba ina nufin in ce muku alif da lam da mim harafi ɗaya ba, haka nake nufi ba ko? Lakin abin da nake so in ce muku, alif harafi, harfun, harafi ɗaya, wa lam harf, shi ma harafi ɗaya, wa mim harf, mim shi ma harafi ɗaya. Kenan idan ka haɗa su kana da harafi guda uku, kana da kowane harafi kana da hasana. Wannan hasana kowane kana da guda goma goma a kai, lada goma goma a kai, matsayin aiki goma goma a kansa. Kana da hasana guda nawa? Ka ce 10 sau 30, 10 sau uku, kana da 30 kenan. To ina mutumin da ya karanta bismillahir rahmanir rahim, yana da guda nawa? Ka buga kowane harafi, kaga ba tana da guda 10, sin yana da guda 10, mim tana da guda 10, alif tana da guda 10, lam tana da guda 10, ha yana da haka zuwa ƙarshe. To harafi nawa ne ke ga Alƙur'ani gaba ɗaya? Kaga ba shakka Allah kaɗai san wannan adadin. Shi yasa wani ya zo ya ce maka ga wani abu da yake da shi wanda ko samun hanya kana tsintarsa, ba dole sai ka karanta ka zauna a yi maka darasinsa ba, ya ce wai yana daidai da Alƙur'ani wai sau 6,000 kenan. In ka karanta so, in ka Alƙur'ani ka karanta sau 1,000 kenan, wancan da karanta ƙwara guda fa ya fi ka. Ba gane ba? Wancan da karanta ƙwara guda ya fi ka, ka karanta ka sauka har sau 1,000, wancan fa ya fi ka. Ka karanta sau biyu, 2,000, ya fi ka fa. Ba wasu sau guda ko sau biyu ka sauka, a ka karanta sau ɗaya har sau 1,000, wanda ya karanta wancan ya fi ka. Har karanta sau 2,000 ya fi ka, sau 3,000 ya fi ka, sai ka kai sau 6,000 sannan ku kasance daidai fa. Wani rashin adalci ne wannan? Tilka idan qismatun diza, zalunci ne wannan. Hatta yadda da wannan akwai rashin hankali cikin wannan. Wannan duka gaba ɗaya layi nawa ne gaba ɗaya fa? Akwai wanda taɓa zuwa makaranta zan ana koyon karatunsa, ba ko bisa kana tsintuwarsa ba, kuma a samu hankali yadda da wannan magana bai. Allah shi gafarta mana. Sannan wace mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata tafi Alqur'ani? A kamin guda ɗaya. To in ka kalli mutanen rusa addini suke son su yi gaba ɗaya, ba wani abu ke ci abin nan, kawai rusa addini ne ke gaba gare su. Tunda mutum ya kawo abin da ya na manzo Allah, to sai mai kuma? Allah shi gafarta muna. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abi Umama Albahili ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi na cewa: iqra'ul qur'ana, ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, domin alqur'ani zai zo ran tashin alqiyama zai yi ceto ga abokansa. Ana ganewa? In ka ji an ce ceto, to ta ɓaci ne. Ya an ce wane ya je ya sa baki, to lamar ya riga ta kai inda ta kai. To za a zuwa auna ayyukan mutanen tashin alkiyama. Daga cikin ayyukan sai dai na alkhairi, na sharrin sun fi yawa. An haɗa fayil ɗinsa an ba mala'iku ku wuce da shi.
Daga nan sai Alƙur'ani sai ya taso. Wane ne za a wuce da shi? Wane ne? A to ai abokina ne. Menene as-sahibi? Shine wanda yake na lizimta da shi kowane lokaci, yana nan tare da shi, yana karanta shi, yana kuma aiki da shi, to ya zama abokin Alƙur'ani. Wane ne abokinka za a wuce da shi? Ya zo wajen Ubangiji ce, ya Allah, wannan nan fa aboki da ne, na hana shi kwanan dare, ko da yaushe na tare da ni, abokan juna muke da shi, ya Allah, ina roƙon a bani cetonsa. Sai Allah ce ta yi, an gama. Ana ganewa? To kenan idan kana son ka samu ceto Alƙur'ani, sai ka kasance me? Ka zama abokin Alƙur'ani, ma'abuci karatunsa, ma'abuci kuma me? Aiki da shi. Ana ganewa? To wannan ba shakka in ya nuna mana wani abu, ya nuna mana falalar mahaddata Alƙur'ani, domin karon farko masu shiga ciki su ne mahaddatan, su ne masu suna tare da shi kowane lokaci, shine abokinsu, da shi ake kwana, da shi ake tashi, kuma sa'an nan kuma ana sallah da shi, ana tashi cikin dare ana karatun shi, sannan ana sallah da shi, sannan kuma abin da ya umurta ana aikatawa, abin da ya hana ana bari. Don bai yiwa ka zama abokin Alkur'ani kuma abin da yake cewa kakkai kana tare da shi kuma kana aikatawa, ba babu abutaka wannan, ko kuwa? Kana tare da aboki amma abin da bai so shi kake aikatawa, abin da yake so ba kai, wannan abutaka ce?
Abu ta warware.
Babu abutaka cikin wannan. To Alkur'ani zai ce abokansa ran tashi alkiyama. Wannan hadisi a fili yake cewa abubuwa, akwai abubuwa wanda suke ba zati ba, Allah zai mai da su zati ran tashi alkiyama, domin Alkur'ani zati ne wanda ke tashi ya magana. Zati ne. Me zati ta kwanna?
Karan kan abun ko menene zan abin
Materials. Yanzu muka ce wannan abin nan tana da zati, me zatin ta wannan abin nata? Tana da siffa, me siffarta? Eh, design ai kaga wannan dinar zati ai design ai, amma kalar ta siffarta ce ko? Kaga light blue, kaga siffa ce. Dan da yanzu in ka ɗebe roban nan, light blue bai zama, amma yana yawa ɗebe light blue din ya zama ayi wadda ba ta da wannan ko? To kaga siffa ita ce aka sayan zati. Zati bai tsaye, siffa ba ta tsaya da kanta, amma zati shi ke tsaye da kansa. Yan cewa ne wane fari ne ko baki ne, ko kuma a ce wane dogo ne ko gajere ne, to ba ka taɓa ganin wannan gajartaka ko wannan dogantaka ko farantakan ko kuma baƙin, dole sai ga zatinsa ko? To wannan shine. To Alƙur'ani Allah zai mai sai zati ran tashin alƙiyama kuma zai yi magana. To wannan shine ma'anarta. Wa na Aisha radiyallahu anha قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, almahiru bil qur'ani, ƙwararre gogagge a cikin Alƙur'ani, ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da wancan mala'ikun na can sama gaba ɗaya, wayannan jakadun nan da suke tsakanin sama da ƙasa, to can Allah zai mai da almahir bil qur'ani, wanda suke masu girman nan, albarara, nagartattun nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazi ya ƙara, amma wanda ke karanta shi Alƙur'ani, wa yatata'ta, yana tafiya yana dawowa, yana wa in wa in, ya ya dawo, wa huwa alaihi shaqun, kuma yana Alƙur'ani na mishi wahala ƙwarai da gaske, lahu ajran, yana da lada guda biyu. Kenan babu taɓewa cikin karatu Alƙur'ani, ta kowane ɓangare aka karanta babu taɓewa. Karanta yana baka wahala, da karanta ka kware da shi, karanta ka kware da shi akwai naka position daban, ka karanta yana baka wahala akwai naka matsayi daban. Kaga akwai lada guda biyu, ladan wahalar da yake yi da kuma ladan me, da kuma ladan karantawar da yake yi. Allah shi gafarta mana. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yuqalu li sahibil qur'an, ran tashin alkiyama bayan an gama hisabi za a ce ma ma'abuci Alqur'ani, wanda shike Alqur'ani abokinsa ne, Yana tare da shi, yana aiki da abin da Alƙur'ani ya umarta, yana hannuwa da abin da Alƙur'ani ya hannu da shi ya hana. To za a gaya masa dan tashin alƙiyama, iqra. Za a zo da mutumin bakin lifta ta Alƙur'ani inda ta gidan aljanna, inda za ta taka a je saman Benin gidan aljanna. Sai ce, to bismillah alramma, fara rero ayoyin takwanna. Iqra, karanta, wartaqi, sai ka taka kawo. Dama kada ka shiga lifta ka danna, duk aya ɗaya tana cillawa zuwa hawa ɗaya, biyu hawa biyu, uku hawa uku. Ana ganewa? Shi ko Alaramma yana ta zubo alƙur'ani. Warattil, ka yi tartili, karanta daki daki, kaka yi sauri. Kama kunta turattilu fi duniya, kama wanda ke yin tartilin alkur'ani a nan a cikin duniya. Fa inna manzilaka, domin gidanka inda zaka sauka, inda lifta za ta tsayar da kai, inda akhir ayatin, a ƙarshen aya ta ƙara'uha wadda ka karanta ta. In ka kai bakin nan inda ka tsaya, to bakin nan ne gidanka. Kenan wannan yake nuna mana ashe cikin gidan aljanna ko alaran mumin kowa da nashi wuri, wanda ya haddace gaba ɗaya ko bakin da tsaya sai aka ƙarshen ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya, wanda kuma ya haddace rabi shi ma, wanda ya haddace sulusi shi ma, haka za a tafi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin sahiban Alƙur'ani. To ba shakka wannan hadisi yana nuna mana falalar haddace Alƙur'ani da kuma aiki da shi. Da yana ta maimaita aiki da shi, ba hadda kaɗai ba, ba hadda kaɗai ba, hadda kaɗai ka haddace shi zunzurutunsa da sanin makharijul hurufi da menene da sanin qira'at da sauransu, in baka aiki da shi bai da wani amfani. Shi kaɗai bai da amfani. Dole kai kasance kana aiki da abin da ya ba da umarni, kana aikatawa, kana hannuwa da me, da abin da ya hana. Wannan shine abu ta kaka da Alqur'ani. وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna lillahi ahlin, Allah yana da iyalai wayanda suke nashi ne, iyalansa ne shi Allah subhanahu wataala. Yance iyalai su ne waɗanda suke ƙarƙashin mutum, shi ke ɗaukar nauyinsu. To Allah yana da waɗannan mutanen nashi daban, minan nasu, daga cikin mutane, waɗannan ɓangaren Allah suke, na mutanen Allah ne. Ƙalu, suka ce, ya Rasulullahi, sahabban manzon Allah, saboda a san ko su wane ne, don in akwai hanya mutum ya shiga, suka ce, ya manzon Allah, manhum, su wane ne waɗannan? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, hum ahlul Qur'an, su ne ma'abuta alqur'an, ahlullahi, su ne mutanen Allah, wa khassatihi, keɓantacci na Allah, su ne BIP na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ba shakka yana nuna maka falala da daraja ta mahaddaci Alqur'ani, ta karatun Alqur'ani. Allah shi gafarta muna. Wannan fasalin ya kare, za mu shiga fasali na gaba, shine fasalul fiqh wal fuqaha, fadlul fiqh wal fuqaha, falalar karatun fiqhu na fahimtar addini, wal fuqaha, da malamai masana hukunce-hukuncen addini. Yanci alfiqhu shine abin nan, sanin hukunce-hukunce, wayannan hukunce-hukuncen, wal fuqaha, malamai masana wannan hukunce-hukuncen. To suna da falala ta musamman da Allah subhanahu wataala ya keɓance musu, domin duk gaba ɗaya addini, dukkanin addini gaba ɗaya ya taƙaita ne abin da ya shafi matsaloli na fiƙihu. Wa in ma ya kasance fiƙihul akbar shine aqida, wa in ma ya kasance fiƙihul asghar shine abin da ya shafi sanin hukunce hukunce na shari'a. Malam ya buɗe mana wannan babin da aya. Qala Allah, qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Bai dace ga muminai ba su tashi duk su bagarin su gaba ɗaya, kowa a kwashe shi a fita zuwa wurin jihadi, duk su tafi gaba ɗaya, garin gaba ɗaya a kwashe kowa da kowa A je zuwa wurin jihadi. Allah ya ce wannan bai dace ba. Ana ganewa. Allah yana magana da wato sahabban manzon Allah da wayanda suke wurare daban-daban, da idan aka gayyata zuwa wurin jihadi duk a fito gaba ɗaya. Allah ya ce a bai dace a yi hakan ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Abinda za a yi, mi zai sa, mi zai hana daga cikin kowanne mutanen gari, ina min kulli firqa, kowanne mutanen gari, kowace kabila, kowane family, a samu minhum ta'ifa, a samu wasu jama'a sun fita zuwa liyatafaqahu fi dini, su je su nemo karatu na addini. Wayancan su zama sojoji su je wajen kare addini, wayannan su zama sojojin su kuma karatu su masu kare addini su ma. Liyatafaqahu fi dini, dan su je su nemi fahimta addini, su karanci alqur'ani, su karanci hadisan manzon Allah, su bibiyi bayanin malamai, su fahimci addini su tsotso. Wali yanziru qaumahum, dan su dawo, wali yanziru qaumahum idza raja'u, dan su zo su yi gargaɗi ga mutanen su idan suka dawo, ilaihim, gare su, la'allahum yahdharuna, domin su tsorata daga barin abin da Allah subhanahu wa tsorata su bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Anan wato hikima sai Allah subhanahu wa ta'ala. Idan duk aka tashi kowa ya zama soja aka je wurin yaƙi, za a rasa wasu masalahohi masu yawan gaske, shine tsare addinin kuma. Ko tsare addinin kaga maslaha ce wadda take mai girma. Sai Allah ya ce a raba gida biyu, wayannan su je wurin jihadi, wayannan su je su nema ilimi. Dan duk lokacin da aka ce gashi an waye gari ba ko da ɗalibai ko malamai masu karantarwa, to kun gama samun matsala. Bakin an rasa malaman da suke zauna su karantar su fahimtar da ku addini, to an gama samun matsala. Kaga waccan maslaha a tare ta, wannan maslaha a tare ta. In aka rasa ɗaya daga cikin su, an rasa wata maslaha mai girma, wani gebi mai girma an rasa shi. Sai Allah subhanahu wataala ya ce a raba. To ba daidai ba ne a ce duk mu kwashe. Yana daga cikin kurakuran da muke yi, sai ga duk mun kwashe gaba ɗaya mun wurin boko, saboda can ne ake samun shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Amma wajen har da alkur'ani mun ɗauke ɗayan ba su nan. Za mu iya tilasta ma ɗiyanmu in sa ya ta waye mu yi musu wanka, a sa musu kaya gogaggi, mu sa su cikin mota, mu sa su saman mashin su je makaranta. In ma yaro ce bai zuwa, a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka, ya ce bai zuwa makarantar boko yau, har da bugu da tsawa da komai sai masa, kuma a biya kuɗi mai tsada. Amma yin islamiyya ce ma an ka ce a yi rufe islamiyya, sai ce to ayi abin tsaka ji abin nan. Yanzu Allah wanga aiki da yake aikin Allah, yanzu sai an yi nufan, ina dalilin cewa sai an yi nufan? Ba ka ake ba? Haka ake. Kuka ce za a biya kuɗin makarantar islamiyya, ce aikin ba aikin Allah ba ne hala. Kenan da ƙarshe wani alhaji sai tunda dai an talatar da ustazan, sai wani alhaji ya bi hanyar da zai bi kashe islamiyya gaba ɗaya, sai ya ɗauko in ana biyan ustazu ta naira 10,000, sai ya ce to zo gida na ka rinka yi mai yaran na laisin ga 20,000. Karatun naka da za ka yi musu dan gidan alhaji la yusmin wala yughni min ju'i. Dan za ka zo dole sai ka hankuri, sai sun yi to gida ɗakunan uwayensu. In suka zo in suka gara kuma su tasu barka, kana nan kana jiran su. Me ya amfani wannan karatu ma tarbiyya? Eh, bai da wani amfani. Kuma dama shi ya kira ka ne gidansa ka zo karantar da yaransa alƙur'ani don ya zama wasila zuwa ga ina? A'a. Babu malaman islamiyya wurin ga halas. Alƙur'anin ya ɗan gidan alhaji da ɗan gidan honorable wani za su karanta don me? A to lallai akwai sauƙin malaman islamiyya wurin ga. Wannan ga fili yake, za su ce in ya iya alƙur'anin nan to wurin boko zai ƙara samun abin nan, zai ƙara samun damar karatun bokon.
Yanzu sun san mahaddata kuma suke Yanzu sun masaniya cewa mahaddata Qur'ani suna sun ɗauki cuta.
Eh? Shi ne nake gaya maka, zai kawo yaron shi makarantar ku ta islamiyya don ya yi karatun, don bokon ya zama masa ne, ya zama masa shimfiɗa, a wajen alƙur'ani ya zama masa me, Ya zama shine shimfiɗa saboda ya buɗe masa ƙwaƙwalwa don ya karanta ne, ya karanta boko, ba wai don ya san Alƙur'ani, ya san ma'anarsa ba. Yasa bakin yaron ya zo ai mai bikin sauka, shikenan ya riga ya ce ya ɗebe shi, tunda ya riga ya sauka sai ya ƙyale. Daga nan sai a tura shi university, ko ya dawo gida hutu ba cewa je islamiyya ya karatu, saboda yanzu malaman islamiyya dama don me? Kawai su wasila ce, kawai su wasila ce, kawai tsani ne za a tattaka su yanzu a cimma za a cimma. In ya je shi kenan ya riga ya ƙarfin malaman islamiyya, ya sai ce sannan wancan tsohon malamin mu ne na islamiyya, shi kenan halas ya ƙare. Ba haka ba ne? Haka yake. To in al'umma ta zama haka nan, alƙur'anin shine ƙasan, shine za a tattaka don a cimma wata manufa, wallahi an samu matsala, wallahi an samu matsala. Allah shi gafarta muna. To dole ne ba shakka duniyar mu neme ta, amma kuma kan mai da maslaha da tafi kowace ita ce addinin mu. Idan an ka waye gari mun yi tabbatar addinin mu saboda duniya kadai, to wallahi mun lalace. Kuma shine da cikin abin da Allah ke jarabta mu da shi. Allah yana jarabtar mu ta hanyoyi daban-daban. Yanzu mu kalli ko da irin yanayin mu a nan cikin jihohin nan namu, me yasa asalin waɗanda suke jagorancin mu ba su addini ba? Shi yasa amana ta yi sauƙi wurin saurin ci. Ya yadda a kashe mutanensa don ya samu abin da zai samu. Kana nufin ka ce min wannan bandit ɗin gaba da sun gagari sojojin Najeriya ne?
Ba mutum.
Akwai wani sadar, akwai wani abin da almanu wasalwa da ake kutsa ƙarƙashin wannan lamarin, kuma ba a yadda ya kare. In ya kare, ATM ɗin za ta mutu, ba a samun kuɗi cikin ta. Amma ya akwai wannan ATM mashin, ko wani lokaci akwai abubuwan da ake samu ciki. Amma bai yiwa a ce sun gagara, tunda ga wani gwamna ya fito shekaran jiya yake cewa ya rantse da Allah duk wani bandit da ya shigo cikin Zamfara da ya fita, wallahi na ganin shi, ya san shi, amma bai da dama ya ce a zo a yi, a zo a abin nan nasu, a zo a yi maganin su. Don me? Don akwai sama gare su kuma wanda suke amfanuwa da wannan lamarin, suke ba da umarni, su ne ashabul halli wal aqd, su ko ba su da lamarin ya kare. To mun shiga basifa ba. Me ya faru da wannan? Saboda ba a san addini ba. Inda mutum ya san cewa dan wannan abin da zaka samu wallahi bai maka maganin azabar wuni ɗaya cikin wuta ko ne ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa za a ɗauko wanda ya fi kowa shan daula, ya fi kowa shan ni'ima a duniya, sai a ɗan ɗauko shi a ɗan yi mai tsomi kamar wada mai shayi yake, wani mai cin biredi, irin mutanen da suke abin nan, ya ɗauko biredi ya gunto ya ɗan tsoma cikin shayi, ya ɗauko ya sa ga baki. Haka za a ɗan tsoma cikin wuta a fito da shi, a ce mai da Allah ya muna bayanin irin ni'imar da ka sha a duniya. Ya ce wallahi bai ma san an taɓa yin ta ba. To da wannan mutane sun san da haka, wallahi ba su bari ana kashe talakawansu, ana kashe talakawansu, ana mai da mata zaurori, ana mai da yara marayu, ana mai da wasu gauraye. Wallahi ba za su yadda da wannan ba. Dan to ya zaka kwana ta yaya?
Shekaran jiya ƙauyen Bama mutum 63 an ka kashe.
Akalla kowane su kila in dai Bahaushe ne aka kashe mutum 60, akalla akwai mutum 200 ƙarƙashin su.
One time.
Ina fata an fahimta. Tsakanin su da matansu da yaransu, akalla za su samu mutum 200. Ana ganewa? Yana yawa kila wasu ƙabilu ne an kashe mutum 60, kila bai wuce daga shi sai matar sai yaro guda kila. Amma in dai Bahaushe ne da cije mutum 60 aka kashe su, to akalla an haifar da matsala ga mutum 200. To yaushe za mu samu cin nasara? Wanda za su yi kuka ne kuma su ce Allah ya isa fa, da'awatul mazlumi ne fa. To wannan shine, Allah shi gafarta mana. To duk lokacin da muka bar karatukan mu na addini, islamiyyar mu suna wulaƙanta, malamanmu na islamiyya su ne ƙasa, su ne asfalas safilin, to wallahi mun gama shiga cikin wulakanci. Dole ne a mutunta masu karantar da addini, wanda masu karantar da yadda za a sanya da za a yi lahira, masu tunda in dai za a yi karatun na addini na ƙwarai, wallahi zai sanar da ka duniya da lahira gaba ɗaya. Allah ya gafarta muna. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, annasu ma'adinun Annasu ma'adinu ka ma'adinil fidda, mutane dai ma'adani ne kamar ma'adanin zinariya, kamar yadda ake tono kai abin nan azurfa. Mutane ma'aji ne kamar inda ake zuwa aje a tono azurfa wa zahab. Yanka ce ma'adin, Bahaushe kawai ce ma'adani, wurin ajewa ko? To akwai inda yake ba ko ina zaka tona ka samu zinariya ba, ko kuwa? Akwai inda yake dole sai ka je ka ga wannan, sai an auna an gano tana nan ko ina da sauransu. To mutane haka suke. Khiyaruhum fil jahiliya, mafifitansu a cikin jahiliya, khiyaruhum fil islam, su ne mafifita a cikin addinin musulunci, amma da sharaɗi idza faquhu, idan suka nemi fahimta addini, suka san addini, suka fahimci addini. To saboda haka za su koma ga tushensu. Idan ya kasance wa'annan dama tun can a jahiliya gidan ba gidan daraja ba ne irin haka nan, wa'annan su kuma gidan daraja ne, amma da dukkaninsu sun tsaya sun fahimci karatun addini, sun fahimci addini da hukunce hukuncensa, to abin zai kuma zuwa ga asalinsa. Kowane za su kasance har yanzu wannan gidan dai sun fi daraja saboda kuma ga asalin. To amma idan ya kasance wannan gidan kuma rashin darajarsa, wannan ga daraja gare su, amma kuma sun faɗi tana wajen gefen fikihu, fahimta addini, sanin hukunce hukuncen addini, amma asalin gidan akwai daraja ƙwarai da gaske, wannan gidan babu daraja, amma sun ce wata jaraba ta ƙarshe, suwa da daraja? Eh, su ba su da asalin, asalin bai daraja ba ne, amma dai ƙarshen ya daraja saboda mi? Saboda sun samu fikihu. Wayannan kuma tun asalin na da daraja, amma kuma sun samu daraja ta ƙarshe, sun samu faɗuwa daraja ta ƙarshe, shine me? Rashin sanin fiqh. Su wane ne ke da daraja a cikin musulunci? Wancan da ke da raunin kuma da ƙarshe kuma suka yi ƙarfi sai wajen sanin abin nan. Ana ganewa. وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah yake nufin alkhairi gare shi, yufaqihuhu fid din, to sai Allah ya fahimtar da shi addini, ya san hukunce hukuncen addini, ya san zurfafa na ma'anoni na shari'ar musulunci da kuma manufofinta, to sai Allah ya sanar da shi wannan. Wannan ya nuna maka wani abu, ya nuna maka darajar sanin karatun fiqhun addinin musulunci. Idan muka ce fiqhun addinin musulunci, kakka taƙaita tunaninka bakin ahalar da shine fiqhun, ba shi kaɗai ba. Sanin fiqhun addinin musulunci ba shakka akwai sane-sane ire-iren wa'annan abubuwan, amma sanin usulul fiqh da sanin maqasid shari'a da sanin qawaidul fiqhiyya da sanin alqur'ani da sanin hadisan manzon Allah suna cikin fiqh fi din. Ana ganewa. Wa an Makhul qal, Makhul tabi'i ne, yake cewa ma ubidallah, babu abin da za a bauta ma Allah da shi bi afdala, wanda ya fi min alfiqh, irin sanin hukunce hukuncen shari'a. Dan duk abin da za ka yi baka san hukuncin sa yana da rauni bisa ga abin da ka tafi a kai tare da ilimi a kansa. Wa qala az-Zuhri, Imam az-Zuhri shi ma tabi'i ne, yake cewa ma ubidallah, babu abin da aka bauta ma Allah da shi bi misal fiqh, da irin misalin neman fahimta a addini. Shi yasa idan ya kasance kuna da ɗalibai guda biyu, wannan ɗalibin yana da ƙoƙari wurin ibada, wannan ɗalibin kuma yana da ƙoƙari wajen binciken matsaloli na addini, to wancan ɗalibin shi ake samu albarka, shi ake samu ran albarka can ƙarshen sa. Don ibada kaɗai ba tare da ilimi ba akwai matsala. Ana ganewa. Wannan kawai ya tara kansa wajen ibada, salloli da sauransu duka, babu abin da aka cire da shi. Amma wannan ba shakka yana yin su, amma kuma ƙoƙarinsa ya fi linkuwa wurin me? Wurin bincike abin da shafi ilimi. To wannan ya fi. Wannan ya kwana cikin dare yana sallolin nafila, da rana shi wani da azumi, amma na da rauni wurin karatu.
Wannan ya kwano cikin dare wajen binciken koda mas'ala guda ne, da ranar ci abincinsa kuma ya je ya zauna wajen hadda hadisi da kuma hadda alkur'ani, to ya fi wancan. Ana ganewa? Domin me? Wayannan ibadodin ibadatu ne qasira. Ka kwana kana sallah qasir ne ala nafsik, ka kwana ka wanda kana azumi qasira ce. Amma wannan da yake binciken ilimi, to za ta yi masa amfani kuma za ta yi ma wani na gaba gare shi, wani baya gare shi amfani. Allah shi gafarta mana. Wa an Sa'id ibn al-Musayyib radiyallahu anhu qala lastu ko haka ne, laysat ibadatullahi bis-sawmi was-salah. Ku ji wannan magana da kyau. Za ku ce to bari ina ya samo ga magana da yake da ƙoƙarin mukarana, bari mu ji wannan magana ta Sa'id ibn al-Musayyib, shi ma tabi'i ne. Sa'id ibn al-Musayyib me kira da ake masa? Akhirul mutaqaddimin, akhirul mutaqaddimin. Sa'id ibn al-Musayyib wayin babban malamin sa? Surukin sa Abu Huraira. Wa ya auren mu wanda daga cikin su? Shi auren Abu Huraira ko Abu Huraira ya auren mai? Abu Huraira ya auren mai diyarsa. Ana ganewa nan za ka kawo kuskuren wasu da suke cewa Abu Huraira bai da mata, haka yake zama yana abin nan. Abu Huraira yana da mata da wannan ɗiyar tashi da Sa'id ibn Musayyib ya aura. Haka kace suna yin shifting shifting ne a cikin dare wajen ibada, suna raba daren kashi uku. Bai gidan sai ta to bari in fara tukunna, in ya fara ya fara can sai ta to bari ta da yarinya ta fara can can can, ita kuma kusan ƙarshe can in dare ya kasa kashi uku saura kashi guda, sai ta to bari ta da mama, sai ta kunkwasa ɗaki, mama hito naki lokaci yayi. Haka malamai suka faɗa a rayuwar gidan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. To wannan Sa'id bin al-Musayyib yake cewa laysat ibadatullah bisawm, bauta Allah ba ta kaita da azumi kadai ba, wa salatu da sallah, walakin bil fiqh fi din, shine fahimta a cikin addini, sanin karatun addini, bincike akan lamarin addini, fahimta lamarin addini. To yani abin da malam yake nufi, laisa a'zamuha, ma'ana sallah ba ta ce mafi girma ba, azumi ba shine mafi girma ba, wa afdaluha as-sawm, kuma azumin ba shine mafi falala ba, bal fiqhu, fahimta menene addinin ta kwanna, fiqhu addinin to shine mafi girma. Ana ganewa. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa, wannan dai ma'rufun ne. Ko Imam Shafi'i shekara ta nawa an ka haife shi? Eh? In ka san shekarar da hijira, shekarar da aka Abu Hanifa ya rasu, to shekara aka haifi Imam Shafi'i. Shekarar da wani imami ya rasu, shekara aka haifi imami shi kuma. 310 in ba manta ba. Qala rahimahullah, Imam Shafi Allah ya ji kansa yake cewa in lam yakun al-fiqhu al-amiluna awliya Allah falaysa lillahi waliyyun. In lam yakun al-fuqaha'u, in dai malaman fiqhu al-amiluna masu aiki da fiqhun ba su kasance auliya su ne waliyai ba, to duniya ko babu waliyin Allah gaba ɗaya. Ana ganewa. Wannan ta kare. Sai fadlul hadisi wa ashabu, fadlul hadisi wa ashabihi, mudafun wa mudafun ilayhi. Ko falalar karatun hadisi da kuma ma'abuta karatun hadisi. Wato wannan littafin akwai tsari gare da fara kawo maka alqur'ani ta kwanna, to sai ya kawo maka fiqhu shi kuma wanda ake tsotsowa daga alqur'ani a tsotso daga hadisan manzon Allah, to zai kawo maka falalar hadisi shi kuma. Daga cikin falalar malaman hadisi da kuma shi kansa hadisi, an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa nazzara Allahu ra'an, ya Allah ka yi kwalliya, Allah ka faranta, Allah ka suturta. Mana kalmar nadara shine ka sa abin yayi sha'awa. Nan kalmar nadara shine abin da zama kore, kore abin da yake mai kyau, mai kyau abu. To Allah ka suturta sutura ta shawa mai kyau ga imra'an, mutumin da sami'a minna hadisan, ya ji hadisi daga wurin mu, fa hafizahu, kuma ya haddace hadisin nan, hatta yuballighahu, sai da ya isar da hadisin nan, ghairahu, ya karantar da wani shi. Ana ganewa? Wato wannan ke nuna mana falalar in kai karatun da ka je kuma ka zauna ka canya abin kai kadai, ka je ka karantar da shi. Don in baka samu wannan siffa ka karanta hadisin, siffa ta ɗaya kenan. Siffa ta biyu shine me? Ka karantar da shi. To kai ne ka samu wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farubba hamil fiqhin, da yawa wanda ke ɗauke da fahimta ta addini, ila man huwa afqahu minhu, zai isa da ta zuwa ga wanda ya fi shi fahimta. Wa rubba hamil fiqhin laysa bi faqihin, da yawa ake samun wanda ke ɗauke da fahimtar amma bai fahimce ta ba. Da yawa ake samu haka, zaka iske wani ya haddace muktasar amma kuma bai fahimce shi ba. Wani ya haddace alqur'ani amma bai san komai cikin alqur'ani ba. Ana ganewa? Da yawa aka samu haka.
Ya zama jakin doki.
Akwai wani wanda ake cewa himarul fiqh, ina jin Ibnu Usaymin na kawo labarin sa. Ya haddace littafan fiqh sai dai kawai amma bai fahimta ba, sai dai zama Alaramma. In malamin fiqh na cikin bayani ya ce wani akwai nasi kaza cikin kaza, kana ya sai ce eh kaza kaza, ya koran nasi kawai ya bashi. Sai je ganin sai istinbadi ya fitar da hukunce hukuncin da zai fita a ciki. To haka Allah shi gafarta muna. To da yawa wanda zai je ya karanto amma bai fahimce shi ba, in ya karanta ya karanta da wanda zai fi shi fahimta. Wannan da yawa ake samun haka. In ka zo cikin makaranta islamiyya za ka samu malamin na islamiyya ya karanta da ɗalibi, amma in ya rera alƙur'ani, in ɗalibin ya rera zaka ji ya ce duka ne zai adalci, zai ce lallai wani ya fi ni iya karatun da kyau. Ko kuwa da yawa ake samu ka sai dai ba karantarwa, kai karantar shi amma ka iya shi. To ana samu haka, Allah shi gafarta muna. Wani Abdullahi an abihi an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, nadara Allahu imra'an sami'a minna hadithan. Wannan irin wancan hadisin ne, mutumin da ya ji hadisi da gare mu, fa ballagahu, kuma ya isar da shi. Faruba muballagin, da yawa wanda za a isan ma shi an kai an karantar da shi, ahfazu min sami'in, amma shi fi kiyayewa, shi fi yin aiki da shi bisa ga wanda ya je daga asali. Ana ganewa? So da yawa malami zai karantar ya tashi ya kasance shi da ya karantar din kuma an fi shi aiki da abin da ya karantar, kuma an ma fi shi fahimta. Kana karatun abin da kake karantawa, bayanin da kake, wani ma wanda ke na gila in yana kamowa nan bayanin da kai kaɗan zai fi ka fahimta wasu abubuwa. Shi yasa ina da kitin ina ba da shawara ga abokan karatu, ɗaliban ilimi, kakka ɗauka dan kana saman teburi duk wanda ke kasa gare ka yi shi, ba haka lamarin yake ba. Yi ƙoƙarin ka yi nazarin, ka yi ƙoƙari ka gano abin da yake nan, in ka ba suwa shikenan, ka ba su bakin abin ka tsakani da Allah, kuma kaka yadda kai tunanin ka fi kowa wurin nan. Wurin nan akwai wanda ya fi kaza, akwai wanda ya fi kaza, ko abin da ya karanta ba kila akwai wanda ya ka sanin sa, illa kawai ne kai ne Allah ya ce ka zo ka zauna wurin. Allah shi gafarta mana. Ila lissafiyan sauri yasa in mutum yana da kyau yi ƙoƙari in kai nazarin ba da abin da ka yi nazarin, kakkai tunanin ka sa naka kauɗi. In ka sa naka kauɗi za ka kauce wani lokaci in ba ka isa ba. In ka kauce wani lokaci sai a gano ka samu ci gaban biri. Me ci gaban biri? Yana ƙara cillawa sama ana ganin ƙasan shi tunda bai da wando. To haka za ka samu. Kuma ka kiyaye kana yi ne makabbara. Ba na ce haramun ba ne, amma ka kiyaye ta duka ɗibar ka kana ta jeho magana, kana jeho magana. Kwanan nan akwai wani wanda ya wa'azi, ana ta zubo mai ruwan kabara, da ya zo faɗe sunan sahabi wata irin kwaɓa da ba taɓa jimta ba duniyar ga. Kwanan ne ba da jimawa ba, Yanzu yana bana Hassan bin Thabit, ko ya ce Hassan bin Sadibi, ce subhanallah. Kuma shi ko a jikinsa bai gane ya kuskure ba, an dinga ruwa mai ruwan kabbara, yi safa yana wani tinkaho bakin nan. Sannan shi matsalar karatu shine in duk karatun da ka in za ka yi na awa guda, waɗanda suka san shi in suka ji kayi kwaɓa wani ɓangare, wallahi da sun rusa wancan gaba da sai da abin da Allah ya yi. Kuma tare da cewa karatun an yi shi da tinƙaho da menene, inda an shi akan tawazu ta ce ta wannan kuskure ne, to amma da tinƙaho da isa an ka yi shi, to da ya samu wata kwaɓa sai ya rusa wancan karatun gaba ɗaya. Na da kyau mutane su samu maka da tawazu, ba daidai ba ne kana ɗauka kahi mutane. Allah ya gafarta muna. Ila lisifiyana sauri misa ce ila lisifiyana, ina masu karatun loga na hau.
وقيل لسفيان.
Wa qila lisifiyana sauri, sifiyana
سفيان اسم ما لا ينصرف.
ismun la yansarif, sai ka ce lam harful jar مبني على الكسرة لا محل له من الإعراب لأنه حرف.
نعم.
سفيان اسم مجرور بلام وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، والمانع من الصرف العالمية وزيادة ألف والنون. Domin cikin abin da harfan abin da ke hana suna ya sarrafu sun kawo su kusan guda nawa ne: ijma' wa zin adilan annis bi ma'rifatin rakib wa zid ujmatan alwasf qad kamula. Allah shi gafarta muna. An ce masa Sufyan Thauri rahimahullahu ta'ala, ila man taqlubul hadith? Wai Sufyan Thauri, wurin wa zaka je karatun hadisi? Qala, sai ya ce, wa ayyu khairin ana fihi khairun min alhadith? Ai ni babu ma'ana kamar ta mace tabbatarwa wani alkhairi nake cikin sa wanda ya fi na karatun hadisi, fasiru ilaihi, bale in kuma zuwa gare shi. Mana ban da wani alkhairi wanda ya kai karatun hadisi bale a ce in karkata zuwa gare shi. Innal hadisa khairu ulumid dunya, hadisi shine mafi alkhairin ilmomin duniya. Wato wannan zaka ji magabata suna sako abin nan, in ka je can ka je falalar alqur'ani, karatu alqur'ani da haddace, sai ka ce to babu kama. In ka zo ka ji falalar fiqh, sai ka ce kai, shi ma dai ko canzan koma. In ka je wajen hadisi, sai ka ce to koma canzan koma ta kwanna. To duk hadawa ake gaba ɗaya, sai duk a hada wannan nurun ala nurin. Qala al-imam A'mash, Imam A'mash, wannan duk malaman hadisi ne. Domin in kana karanta wannan Sufyan Sauri, zaka yi duk mazajen nan, duk malaman nan guda shida duk sun rawaito gare su. Haka ji abin nan an Sauri, haka Imam A'mash. Qala, ya ce me alhibru fi thiyabi sahib alhadith ahsanu min al-khuluq fi thawb al-urus. Alhibr, tawada, fi thiyabi sahib alhadith, ga tufafi, ta ɓata tufafin ma'abuci karatun hadisi, tunda can lokacinsu da tawada ake yawo, ba su da biro ko da shi yan kurtun tawada ka da takaddunka, da inda ka ji ana karatun hadisi, in ka je wajen malamin yana farawa qala haddathani kaza, kana nan ca ca kana ta rubutawa, ka dagalo ka rubuta, ka dagalo ka rubuta. To dole ko tun da ruwan na tawada kana amfani su kuri su ka taba jikinka. Yace to tawada da take zuba ga sutura ma'abuci karatun hadisi, to ahsanu, tafi, min al-khuluq, bisa ga turare, turare mai kamshi ko fi thawbil urus, a tufafin ango. Ma'ana tawada zuwa karatun hadisi tafi turaren jikin ango. Kasan ko ango ya fi kowa shan turare ko ya fi kowa kamshi. To shi malam yana ganin cewa ƙara ƙara wannan tawada bisa ga turaren da ke ga suturar jikin ango. Ana ganewa. Alhuluq shine mana a turare, shine alhuluq. Kala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak yake cewa fi hadithin, a cikin wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina al-haq. Ba za ta gushe ba, za a samu wata jama'a, wanda wasu jama'a daga cikin al'ummata Suna masu fitowa da gaskiya ga fili, wadda duk ta ɓoye su fito da ita. Zahirin alal haka suna bayyana gaskiya. La yadurruhum man nawa'ahum, duk wanda ya jayayya da su to bai sai cutar da su ba, dan bai hana su komai. Haka za su kasance hatta ta koma sa'a, har sai tashi alƙiyama ya zo. Da Ibn Mubarak yake fassara wannan hadisi ya ce hum ashabul hadis, ashabul hadis su ne ma'abuta hadisi, domin malaman hadisi in ba dan su ba da suke tace kyakkyawa da mara kyau da abu da za a rikirkito a jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sun yawa, da an bata addinin gaba ɗaya. Shi yasa akwai wani daga cikin abin nan halifofi da ya kama wani zindiki wanda ke ƙarya ta hadisi. Zindiki ne ya shigo yana ƙara yana yi wa hadisai na ƙarya, yana shigowa da suna su mogalin nasu. Sai an ka hukunta za a je a kashe shi. Sai ke cewa to ya za ku yi idan kuka kashe ni, ya za ku yi da hadisan da na ƙirƙiro na jingina su wajen manzon Allah? Wasu na halatta, suna bayanin akan halaccin abin da shike haramun ne, kuma sun hadisan sun halatta shi. Wasu kuma suna bayanin akan abin da yake haramun ne, halatta ne, amma kuma sun halatta shi. Inda kun bani na ɗebe muku yana da sai ce a kawai aje aika shi lahira, Allah ya kai shi lafiya, muna da gogaggi suna nan. To wa'annan bayan Allah, wallahi Allah ya halicce su ne domin su yi wannan aikin ne. Shi yasa duk wani wawa da ka ga fito yana suka hadisi bai san wani lamarin yake ba ne. Shi yasa kwakwalen su malam yadda ka san wannan wayoyin da muke sawa muna rikodin su, wallahi haka Allah ya gyara kwakwalen wayannan mutane. Tunda in kana jin labarin malaman hadisi, wani wa in zai shiga kasuwa ko an ce sai ya ɗibi auduga ya sa cikin kunnuwansa saboda kada ya ji maganganun mutane, don in ba haka ba zai haddace su, in dare komi sai ya zo ya bayani. Ce lallai na gamu da wani ya ce kaza kaza, ai ma wani ya sai kaya shago kaza, ya sai shi kaza, ba bar mishi ba sai kaza, wani ma ya gaisa da wani wani, saboda bala'in hadda da suke da shi. Irin wayannan mutanen za ka iske in kana ganin bai yiwuwa, har yanzu Allah ya rago mana sauran ire-iren su. Dan bana ba da jimawa ba na kalli wani yaro asali dangane da hadda alkur'ani da bala'in sama, ba ko wai alkur'anin da ayoyin ki haddacewa ba, a hatta shafin mutumin zai zo yana kidaya shafi ɗaya, biyu, uku, ya ce daga sama wace aya ce, sai ya kawo masa aya ta kaza ce kaza ga, sai ya kawo mai ta. To tsakiyar sau ya ce abin ce to in mun kidaya zuwa shafi na kaza aya ta nawa za mu fara? Wallahi haka zai dinga kawo masa. To akwai ire-iren wa'annan, wa irin wa'annan mutane, irin wa'annan yaran da kake gani yanzu masu irin wannan bala'in hadda, wallahi haka Allah ya mana su Imam Bukhari. Wanda ana ba da wata kissa tashi, Imam Bukhari ya zo wani gari yana matashi, akwai manyan malaman hadisi wurin mayu mutane a Bagadada suka zo, ya zo ya lacca ya kare, ana ta kirarin sa cewa malamin hadisi ne. Suka ce to yayi. An ka samu mutum 10, an ka ba kowane hadisi 10. Wayannan hadisan guda 10 an ka ɗebe isnadin wannan a kufa shi da wancan isnadin, a ɗebe isnadin wannan a ƙofa, a ɗauko wancan matanin a haɗa da wannan, aka caccakuɗa su gaba ɗaya, sai aka raba wayannan mutanen wurare daban-daban cikin masallacin da yake karatu. Bayan da ya ƙara lacca sai wani ɗaga hannu, Allah shi gafarta malam, ina tambaya ce. Mai tambayar ka? Sai ya jawo isnadi, sai ya ɗauko wani hadisi ya haɗa da baya isnadinsa ba, sai ya haɗa da wannan, ya sake ka, sai ce ci gaba da abin nan, sai ya zuba hadisansa guda 10. To malam na sunan Allah warware min su, ya ce to shikenan, bismillah, kai taka tambaya ta kwanna. Sai da biyu na mutanen guda 10 gaba ɗaya, akwai sauran mai tambaya? Babu. Ya ce to kai hadisin da ka jawo isnadin wancan ne shi ke gare shi, kai kuma wannan naka hadisin na isnadin kaza ne, kai ko wannan naka isnadin kaza. Haka yazo duk ya hada su gaba ɗaya. Ka kalli wannan abin mamaki, bai fara ba sai da duk gaba ɗaya saurare sannan kuma ya zo ya warwarwalewa. To haka Allah ya halicci wa'annan mutanen daban, Allah ya halicce su. Ba na ba da labarin Imamu abin nan ba, Imamu Malik, Muwaɗɗa ɗin shi In ka zo da ma za ka zo wajen karatun Muwaɗɗa wajen Imam Malik, sai ka zo sai a baka je ka kwafo. In ka kwafo sai ka karanta ma, yana karanta ma kana ɗauka, yana karanta kana duba naka kwafi da kai. Sai ya ba wani daga cikin wani da ya zo karatu wurinsa, sai ya bashi. Aka ce gaba ɗaya kwana 40 gaba ɗaya je, kwana 40 duk ya je haddace littafin gaba ɗaya, Muwaɗɗa shaf ya shange shi gaba ɗaya. Ya zo ce, ina na kwafi da kai? Ya ce, ai na riga na haddace. Ce, a'a, dakata, yi bayanin gaskiya ta kwanne. Ce, wallahi na haddace. Ce, shekara 40 yana tare littafin, ka zo ka haddace shi cikin kwana 40? Ya ce, wallahi na haddace shi, malam. Ya to bismillah. Ya zauna kawai na haddasa ni kaza, kala haddasa ni kaza. Wallahi har gobe akwai su, wallahi akwai su. Na san muna jami'a, in an ka je hutu, wallahi Bulugul Maram, Damdatul Ahkam, wallahi cikin yan wannan hutun cikin wata 3 nan wani zai haddace su gaba ɗaya. Allah shi gafarta mana. Saboda haka in ka ji mutum na suka hadisi ko aikin da malaman hadisi suka yi, to bai sani ba ne kawai, shirme ne ɗaukar yayi wa da yake cika ciki ne kwanta hibacci, su ma haka suke. Abin da yake ɗauka kenan, abin da yake ɗauka kenan. Eh, ko kuma turo shi aka yi, ɗan kwangila ne. Allah shi gafarta mana. Qala Ahmad, Imam Ahmad yake cewa, Ibn Hanbal, lamma zakara hadha hadisi, yayin da ya ambaci wannan hadisin, la tazalu da'ifatu min ummati zahirina ala al-haqq la yadurruhum man nawa'ahum hatta taquma as-sa'a. Sai yake cewa in lam yakun ashabul hadith, in lam yakunu ashabal hadith, in dai ba malaman hadisi ba ne, to ni gaskiya duk irin bincike na fala adari manhum, ban san ko su waye wayannan mutanen ba wayanda za su rage. To anan ya kace ashabul hadisi, anan ana nufin masu aiki da hadisin, ba mahaddatan shi kawai haka nan ba. Don ilimin hadisi ya kasu kashi biyu: akwai ilmin hadisi diraya, akwai ilimin hadisi ruwaya. Akwai maruwaitan hadisin kawai sun haddace isnadin, sun haddace matanin, amma wasu da diraya a kai. Akwai wanda suke da diraya. To aikin ilimin hadisin da kuma aiki da shi. To yan ka ce ashabul hadisi, ana nufin wanda suke akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah shi gafarta muna. Ta alhamdulillah, mun kammala wannan littafin. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, wanda ya rubuta littafin, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda suka yi ba da shawara da wanda suka shirya da wannan daura tun daga farko zuwa ƙarshe, Allah ya saka musu da alkhairi. Muku da muka karanta muka saurara, Allah shi azarta mu fahimta da shi, kuma Allah shi ba mu dama aiki da shi, kuma Allah shi saka mana da alkhairi, Allah shi muna albarka kan dukkan cikin ayyukanmu. Alhamdulillah, malam ya ce wannan littafin juz'i na ɗaya, akwai na biyu nan tafi. Allah shi gafarta mana. Na'am, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah. Alhamdulillah. At-takbir, at-takbir, at-takbir. Alhamdulillah. Akramakallahu al-imam Sheikh Malam Suleiman Shehu Zauro, muna fatan alkhairi a cikin wannan karatu na wannan littafi naka mai albarka wanda ka sauke shi ma a wannan rana mai albarka a cikin wannan majalis. Allah da iko ne saka maka da mafificin alkhairi. A Malam Suleiman ya yi ta ƙoƙarin tun daga farko wannan fara karatun har yau da Allah guda muna shi ma ya kammala wannan littafi. Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Manyan ɗalibai, uwaye maza da mata, muna ma kowa fata alkhairi. Shi ne sakonka ga jirgi, in an ka kawo shi ka shige shi, ya ka shiga ka yi iyo, saboda in ka shiga cikin jirgin za ka samu sauƙi zuwa wurin tafiya, wurin tsallake wannan ruwa. Yanzu ku duba ku gani, lokacin da aka fara wannan karatu da wasa da wasa da wasa, yau gashi akwai wani kullum sai ya zo, kullum sai ya zo, ko da uzuri gare shi sai ya zo nan, sannan ya ba da uzuri Ya tafi ba don yana son ya bar wannan wuri ba, amma cikin iko Allah yau shekara ɗaya gashi mun kammala shi ma wannan littafi na Irshadul Allaq. Malam Suleiman, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya sa wannan littafi ɗaliban ilimi, Allah ya sa ya zaune a cikin zukatanmu. Allah ya sa ya amfane mu, ya amfani musulunci da musulmai baki ɗaya. A laifin daɗi amma ba ta ƙare ba. Wannan shine first round, akwai na biyunsa insha Allah. Muna ma Allah godiya ƙwarin gaske. Kun ji karatunsa na ƙarshe da ya yi addu'a ga kwamiti.